إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Talata, yammacin 6 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan uku shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 360 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiya, kafin a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria. Makarantar da ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya mun shiga aya ta 6, tafsirin aya ta 6 a Suratul Ma'ida. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, har zuwa ƙarshen wannan aya. Mun fara tattauna wasu hukunce-hukunce da take da alaƙa da ayar, ma'ana hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da ayar. Wanzo daidai kan gabar wa arjulakum a jiya sai lokaci ya ƙure. Malam zai maimaito wannan aya mu waiwaye ta, sannan sai mu ɗora mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da mana dacewa da gamtakatar. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana zunubanmu, ka sanya mu daga cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kuka miƙe kuka tashi zuwa ga sallah, mana in kun tashi za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum, to sai ku wanke husakunku, ku wanke husakunku. A jiya mun bayyana wato faɗin fuska da tsayinta. Faɗin fuska na farawa daga gefen kunnuwa guda biyu yana ƙarewa da nan, ma'ana yana farawa daga gefen kunnen dama zuwa na hagu ko na hagu zuwa na dama. To sannan tsayin fuska na farawa daga mafita gashi ta al'ada zuwa ƙarƙashin haɓarka, inda suke kira da azzaqnu. To daidai nan sai ku wanke, in ji Allah Maɗaukakin sarki, a sa'ad da duk kuka tashi yin sallah, faghsilu wujuhakum, to sai ku wanke husakunku, wa aydiyakum ila almarafiq, sannan ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu. Almarafiq jam'i ne na mirfaq ko kuma marfiq, ma'ana shine gwiwar hannu. A jiya mun bayyana cewa ana shigar da gwiwar hannu a sa'ad da aka zo wanke hannu in an zo alwala, shine ma'anar ilal marafiq din a bisa haddin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala ta'kulu amwalakum ila amwalihim, ma'ana ila ɗin ai ma'a amwalihim. Don haka mafi yawancin malamai suka ce wa aidiyakum ilal marafiqi ai ma'al marafiq, ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu, wato tare da gwiwoyin hannu. Wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafi kawunanku, wa arjulakum, sannan ku wanke ƙafafunku, ilal ka'baini, zuwa idan sahu. A jiya muka ce ma'anar wamsahu bi ru'usikum, wannan ba'un ɗin ta zo da ma'ana ne ta al-ilsaq, ma'ana ku shafi kanku. Malamai suka ce shafan kai shine a game kai da shafa gaba ɗai, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai a shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da alwala, cewa dukkanin kai ake shafa ba wani ɓangare ba, kamar yadda mazhabar Shafi'iyya da mazhabin Hanafiya suka tafi a kai, a inda suke ganin cewa wa yujzi'u mashu ba'dihi, suka ce idan ka shafi wani ɓangare na kai to wannan ya wadatar. Har ma su Shafi'iyya suka yi mubalaga ƙwarai, suka wato kai matuƙa cewa da za ka taɓa ruwa da yatsanka sai ka shafi gashin kanka ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, Shafi'iyya suka ce kayi shafan kai, don haka suka ce shafa ne ba tare da haddi ba. Sai suka alakanta hukuncin da lafazin mutlaqul mashi, suka ce almasu yaqa'u 'ala al-qalil wal kathir, ma'ana lafazin almas wanda ya shafi gashi ɗaya ko biyu a kansa da wanda ya shafi kansa duka ai sun yi almasu ne. Haka Shafi'iyya suka ce. Su kuwa malaman Hanafiya suka ce sai in ka shafi abin da ya kai 1/4 na kanka, abin da ake cewa rubu'ur ra'si. To amma mazhabar Hanabila da mazhabar Malikiya sai suka dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama game da shafan kai, a inda suka ce ana shafan kai ne gaba ɗai tun daga gaban kai har zuwa ƙeya, kuma ana yin shafan da hannaye da guda biyu, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai ingantattu, hadisin da al-Imamu Ahmad ya ruwaita da al-Imamu Muslim daga sahabi Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda, wanda asali game da shafan kai hadisi ne na Abdullahi dan Zaid dan Asim. A jiya sai ne tuntuɓan harshe na ce hadisin Uthman. A hadisin Uthman asali ne game da alwala, amma game da abin da ya shafi shafan kai da hannaye biyu ta gaban kai da bayan kai, to wannan hadisi ne na Abdullahi dan Zaidu dan Asim. Hadisi ne wanda yake shi ma ingantacce, yana nan a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, a inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka bayyana sifar yadda yake shafan kai. Aka ce thumma masaha ra'sahu bi yadayhi, sai Annabi ya shafi kansa da tafukan hannayensa guda biyu. Fa aqbala bihima wa adbara, ya fara ta gaban kai sai yayi baya. Bada'a bi muqaddami ra'sihi, ya fara da gaban kai, thumma dhahaba bihima ila qafahu, sai ya gudanar da hannuwansa zuwa ƙeyarsa. Thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu, wato sai Annabi ya dawo da hannayen zuwa inda ya fara. Kaji dalla dalla game da sifatul mashi, ay mashur ra'si a bisa yadda ya zo a sunna, sabanin mazhabin Shafi'iyya da Hanafiyya. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, sannan ku wanke kafafunku zuwa idan sahu, ku wanke kafafuwanku zuwa idan sahu. A jiya mun tattauna game da shafan kai, kamar yadda muka ji cewa wani ɓangare na kai ba daidai ba ne a takaitu ga shafansa a bar wani ɓangare. To haka nan shafan kai a alwala sunna game da shi so ɗaya ake yi, ma'ana ba a shafan kai so biyu in an zo alwala. Sannan malamai suna shigar da kunne, suna haɗa hukuncin shi da ka, ma'ana yadda ake shafan ka to haka ake zarcewa a shafi kunne ba da wani ruwa da za a sabunta ba. Ma'ana ba a sabunta wa kunnuwa wani ruwa daban da ruwan da aka shafi kai da shi. Don haka hadisin da ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sabunta ruwan da ya shafi kunnuwa daban da wanda ya shafi kai, wannan hadisi bai tabbata ba jama'a. Na fata mun fahimta. To sannan kamar yadda muka ji hadisan Uthmanu suna tabbatar da cewa shafan kai so ɗaya ake, kuma abin da yake farilla game da kai shine shafa ba wankewa ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa arjulakum ilal ka'bayn, sannan sai ku wanke ƙafafunku zuwa idan sahu, ku wanke ƙafafuwanku zuwa idanuwan sahu, shine wa arjulakum. Lafazin arjul jam'i ne na rijil, ba rajul ba, rijil bi kasrin ra. Rijil ita ce ƙafa, jam'i arjul, ma'ana sai a yi mashi jam'i a bisa siga na jam'ut taksir. Sannan ya ce za a wanke ƙafafu ne ilal ka'abaini zuwa idan sahu, ilal ka'abaini zuwa idan sahu. Al ka'abu Ko ka'abaini su ne waɗannan wato tudu guda biyu da ke gefen hagu da dama na ƙafarka, mana waɗannan tulluwa guda biyu. To in ka tashi alwala su ma za ka shigar da su in ka zo wanke ƙafarka. To shin ƙafa wanke ta ake ko shafa ta ake? A bisa riwayar da malam ya karanta mana, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Idan kun lura wannan lanjayen na lafazin arjula nasba aka yi masa, wato sai ya zama atafi ne a bisa abin da aka yi umarni da a wanki, wato atafi ne akan lafazin wujuhakum, saboda wujuhakum intasaba ala annahu al-maf'ulu bihi, ma'ana maf'ulun bihi ne na fi'ilin faghsilu, wal maf'ulu bihi mahalluhu an-nasb, mahallinsa al-irabi an-nasb ne, ko ba haka ba? Alamar nasbar a nan sai ta zama al-fathatu adh-dhahira ala akhirih, faghsilu wujuhakum. Kun lura da umarnin faghsilu, ku wanke wujuhakum fuskokinku, sai ya zama faghsilu fi'lul amri ne, fi'lu amrin mabniyun ala hadfin nun liittisalihi bi wawil jama'a, wal wawu huna damirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'i fa'il. To fi'lin muta'addin ne ila maf'ulin wahid, ila maf'ul ɗin shi sai ya zama wujuha shine maf'ulun bihi ma'amul na fi'ilin faghsilu, maf'ulun bihi mahallin sa al-irabi an-nasb ne, to sai ya zama alamatun nasbi a nan al-fathatu adh-dhahira ala akhirih. To kaga maf'ulun bihi kenan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa aydiyakum, sannan ku wanke hannayenku. Kaga aqafi ne akan abin da aka yi umarni da a wanke, kamar ka ce ku wanke fuskokinku da hannayenku. Kun ga da shine aqaf din, da hannayenku, kun ga aqafi ne akan abin da aka yi umarni da a wanke. Sai ya ce wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafi kawunanku. To kun ga a nan wamsahu bi ru'usikum, nan ru'usikum a nan sai ya zama ma'amul ne na harful jarri, shine harfin ba'un. Harful jarri ne, sai ya zama bi ru'usi, ru'usi din sai ya zama ma'amul ne na ba'un. Wa arjulakum sai ya zama lafazin arjulakum a bisa qira'ar fatha, qira'ar shi da nasba, an gane? Sai ya zama adafi ne akan al-maghsulat. Allah ya sa kun fahimce ni jama'a. Wato an haɗa hukuncin shi da abin da aka ce a wanki, da Hausa kenan, an fahimta? Ku wanke fuskokinku da hannayenku, ku shafi kawunanku, kuma ku wanke ƙafafuwanku. Kun ga a bisa ƙira'ar nasbu kenan, ina fata mun fahimta. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Dan haka in an karanta da wa arjulakum a bisa ƙira'ar wasu malamai waɗanda suke malamai ne makaranta alƙur'ani, wanda ƙira'a ce ta Nafi'u, ƙira'a ce ta Ibnu Amir, ƙira'a ce ta al-Imam al-Kisa'i, sannan ƙira'a ce ta Hafsu kamar yadda malam ya karanta. Waɗannan ƙira'o'in wanda akwai tatimmar ƙira'a ta gaba wanda cikamakin ƙira'o'i ne guda 10, ita ce ƙira'ar Abu Ja'far Yaqub al-Hadrami. Dukkansu suna karantawa da yi wa wannan lamun ɗin nasba. Shi yasa al-Imam Shatibi a ƙarƙashin farshin huruf na suratul Ma'ida ya ce wa arjulikum an-nasbu amma riban ala, ma'ana lafazin arjulikum to ana karanta shi da nasbu ne. Waɗanda ke karanta shi da nasba su ne amma da riban da ala.
Ana sai amfani da wasu kalmomi waɗanda suka fara da wasu haruffa, waɗannan haruffan ramzi ne, alama ne na wasu makaranta da marwaita alƙur'ani. Amma riban ala, amma wato ainun alama ce ta Nafi'u, wanda Nafi'u riwayoyinsa guda biyu, ƙira'o'i, wato yana da ƙira'a da riwayoyi da aka yi daga gare sa guda biyu, riwayar Warash da riwayar Qalun. To sannan sai mimun ɗin ta amma, wato sai ya zama ita riwaya ce ta al-Imamu Ibn Amir. Ibn Amir yana da riwayoyi guda biyu, riwayar Hisham da Ibn Zakwan. Ma'ana da Imamu Nafi', wato da dukkan riwayoyin da aka samu zuwa gare shi, Warashu da Qalun, da Imam Ibn Amir Ash-Shami, riwayoyin da aka yi gare shi guda biyu, riwayar Hisham da Ibn Zakwan, da riwayar Kisa'i, ita ce Shatibi ya mata alama da ra'un, da ya ce riban, ma'ana riban ɗin kalmar farko a cikin harafin farko a ciki ita ce ra, ramzi ne na infirad na al-Imam Kisa'i. Sannan sai kuma ala, ainun ɗin nan da ke kalmar ala alama ce ta al-Imam Hafsin, riwayarsa daga malamin sa Asim. Ma'ana Hafsu a wurin malamin sa Asim sai ruwaito lafazin kalmar yadda ake karanta ta da wa arjulakum. Ina fata mun fahimta. Ma'ana sai ya zama ɗayan riwayar zuwa ga malamin su Asim ita ce riwayar al-Imam Abubakar ibn Ayyash, riwayar da ta fi shahara da riwayar Shu'ba. Ita tana karantawa ne kamar yadda sauran suke karantawa da kasra. Don haka waɗannan malamai makaranta da marwaita tun daga kan shi Nafi'u da Ibn Amir da Kisa'i da riwayar Hafsu daga Asim, kamar yadda malam ya ambata, dukkansu suna karantawa ne a bisa yi wa lanjaye nasba, a bisa yi wa lanjayen nan nasba. Ma'ana faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Ina fata mun fahimta. To sauran makaranta alqur'ani su kuma suna karantawa da yi wa lanjayen nan kasra, wato wa arjulikum. Ina fata mun fahimta. To dukkan su ƙira'o'i ne tabbatattu, mutawatirai, mutawatiratani thabitatani, dukkan su sun tabbata a matsayin ƙira'ar alqur'ani. To a ƙarƙashin waɗannan ƙira'o'i ne aka samu malamai suka yi saɓani game da menene ma'anar wa arjulakum ilal ka'bai. Shin lafazin wa arjulakum ko wa arjulikum da nasba ko da khafd ko da jarra? Wasu malamai sai suka tafi akan cewa a'a, ai wa arjulakum shi ita ce ƙira'ar da tafi kuma ita fi kamata a rinjayar, sai ya zama abafi ne akan al-maghsulat. Ma'anar ayar, ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka tashi za ku yi sallah, ku wanke fuskokinku, ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu, ku shafi kawunanku, kuma ku wanke ƙafafuwanku. A bisa ƙira'ar wa arjulakum, wato sai ya zama abafi ne akan abin da aka yi umarni da a wanke, wato ƙafa ma ita ma wanke ta ake in an zo alwala. Wasu kuma sai suka tafi akan a ƙira'ar jarra ita ce ake gabatarwa, don haka sai ya zama abafi ne akan al-mamsuhat. Suka ce abafi ne akan al-mamsuhat, amma wannan ra'ayin yana da rauni ƙwarai da gaske. Don haka da Allah ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila al-marafiqi, da hannayenku zuwa gwiwar hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulikum, kuma ku shafi ƙafafunku. A bisa ƙira'ar wa arjulikum, wato in baka gane li'irabin gurin ba to ba za ka fahimci waɗannan bayanan da muke yi ba. Ina fata mun fahimta. Li'irabi kuma ga ɗalibin ilimi wannan wajibi ne don ka fahimci alƙur'ani da sunna, don kada a kaɗar da kai. Ina fata an gane.
Wasu malamai sai suka ce a'a, mutum yana da ɗayan zaɓin abu guda biyu, tunda dukkan ƙira'o'in sun tabbata. To fa anta mukhayyirun bainal mashi wal ghasli, ma'ana kana da zaɓin ko dai ka wanke ƙafa in ka zo alwala, ko ka shafi ƙafarka in ka zo alwala. Wannan ra'ayin shi ma yana da rauni a wurin malamai, wanda ra'ayin ma a shafi ƙafa in an zo alwala, ma'ana mutum ya zo alwala sai ya zo ƙafa sai ya taɓa ruwa ya shafe ta ba tare da huffi ko safa ko takalmi ba, wannan mazhabi ne ma na 'yan shi'a. Ina fata jama'a mun fahimta, 'yan shi'a ne suke yin haka, kuma sai su makale da wannan ƙira'ar ta wa arjulikum, don haka sai su kautar da kansu daga ƙira'ar wa arjulakum bin nasbi ala lam. Don haka malamai da suka kalli waɗannan ƙira'o'i guda biyu sai suka ce abin na da sauƙi, ai waɗannan riwayoyi guda biyu ko ƙira'o'i guda biyu kamar riwayoyi na hadisi ne. Idan aka samu hadisi ɗaya na da riwayoyi da yawa, ba ana ƙoƙarin a haɗa su wuri guda, a yi jam'insu, a karance su, a fahimce su a bisa ma'ana guda ba? To haka waɗannan ƙira'o'in na Alƙur'ani. Don haka malamai sai suka ce a bisa ƙira'ar karantawa da yi wa wannan lanjayen nasba, to wannan ƙira'ar babu iskali a kanta cewa duk wanda ya zo alwala in ya zo ƙafa wankewa zai yi. Wannan shine abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da manya-manyan limaman musulunci, waɗannan manyan malaman mazahib guda huɗu: mazhabar al'imamu Abu Hanifa, mazhabin al'imamu Abu Abdullahi Shafi'i, mazhabin al'imamu Malik da mazhabar al'imamu Ahmad ibn Hanbal. Waɗannan dukkan malamai kafin su da waɗanda suka biyo bayansu a bisa tafarkinsu sai suka tafi akan cewa duk sa'ad da ka zo alwala to lallai ƙafarka wanke ta za ka yi. To amma in ka sa huffi ko ya zan da safa a ƙafarka ko takalmi, to shafa za ka yi a kansu ba a kan ƙafar ba. Ma'ana sai ya zama wa arjulakum shine wanke ƙafa, wa arjulikum shafa akan huffi ko akan safa ko akan takalmi. Ina fata jama'a mun fahimta. Wannan shine abin da malamai suka yi taujihi ƙarƙashin wannan gaɓar ta wa arjulakum ko wa arjulikum. Zan ɗan so na karanta mana talhisin waɗannan bayanan da ne mana da Hausa, saboda ya zama ƙari ne na natsuwa akan abin da muka ji game da abin da ya shafi farali na ƙafa, wankewa ake ko shafa ake yi. Wannan gaba game da wa arjulakum ko wa arjulikum, malamai suka ce ikhtalafati as-sahabatu wat-tabi'una faman ba'dahum. Malaman sahabbai da tabi'ai sun yi saɓani game da karantawa. Abinda suka yi saɓani akai game da karantawa, kun fahimta? Wato shin za a karanta ne da wa arjula ko wa arjuli? A nan kam sun yi saɓani, amma game da ma'anarsu a aikace wannan kam ko ɗaya ba su yi saɓani ba. Ina fata jama'a mun fahimta. Sun yi saɓani game da karantawa kamar yadda muka yi ishara cewa wasu malaman karatun Ƙur'ani suna karantawa wa arjula, wasu na karantawa wa arjuli, wasu suna ganin adafi ne akan al-maghsulat kamar yadda ya zo a bisa asali, ko kuma adafi ne akan al-mamsuhat ko al-mamsuh kamar yadda yake haɗe da kalmar da take biye da ita. To shine malamai suka ce ikhtalafa as-sahabatu, ikhtalafat as-sahabatu wat-tabi'una, malaman sahabbai da tabi'ai sun yi saɓani game da yadda ake karanta wurin. Faman qara'a bin nasb ja'ala al-'amila ighsilu wa bana ala anna al-fardh fi ar-rijlayn al-ghusl duna al-mash. Wanda ya karanta da yi wa wannan lanjayen nasba, to ya mai da amil ɗin kalmar, ma'ana ita kalmar ta zama ma'amul. To me amil ɗinta al-irabance? Shine faghsilu. Dama al-irabi ay akwai arkanul i'rabi ko?
Akwai al'amilu, akwai al-ma'mulu, akwai al-mahallu, akwai al'alama. Wannan ma fa'ida ce i'rabiyya, ɗaliban ilimi sai su kiyaye ta. Al'amilu, al-ma'mulu, al-mahallu, al'alama. Da aka ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, arjula malladhi nasabahu, menene yayi masa nasba al-irabance? To sai ka ce ya amil ɗinsa ne. To menene amil ɗinsa? Shine faghsilu. To sai ya zama shi ya zama ma'amul. To wanda yayi wannan jayen nan nasba ya sanya faghsilu ya zama amil ɗin wato wannan kalmar. Dan haka a ƙarƙashin wannan kira'ar sai ya zama abin da yake farali game da ƙafa wankewa za ka yi, ba shafa za ka yi ba. Malamai suka ce wa hadha mazhabul jumhur, wannan shine mazhabin mafi yawancin malamai, wal kaffatu min al ulama, kuma shine mazhabin gaba ɗayan malaman Ahlus sunna wanda ake wato yu'taddu bi kalamihim, wa huwa thabit min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine abin da ya tabbata daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa in annabi ya zo alwala wanke ƙafafu yake, ba shafa yake akai ba. Wallazimu min qawlihi, kuma shine abin da yake lazimin umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi ghairi ma hadithin, a cikin hadisai da yawa, ba ma hadisi ƙwaya ɗaya ba. Wato a aikace an ga annabi wanke ƙafafu yake, sannan a umurce an ga annabi ya yi umarni ga sahabbai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, cewa in an zo alwala wanke ƙafa ake. Ina fata mun fahimta. Ya tabbata hadisi ya zo a Bukhari da ma wasu malamai, annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo a riwayar Abdullahi dan Amr dan As, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama suna tafiya sai sahabbai suka yi gaba, wasu suka yi gaba suka bar shi a baya. Sai sahabin ya ce fa'adrakana, annabi sai riske mu, wa qad arhaqatna salatu, a lokacin sallah ya riske mu. Fa ja'alna namsahu ala arjulina, ya ce sai muka riƙa shafa akan kafafunmu a sa'ad da muke alwala. Fanada bi a'la sautihi, sai annabi ya kira da muryar shi mafi ɗagawa ya ce asbighul wudu'a wailul lil aqab minan nar. Annabi ya ce ku kyautata alwala, ku cika alwala, saboda azaba ta tabbata ga dugadugan da ba a wanke su in an zo alwala, azabar wuta. Wannan hadisi yana tabbatar da kafa wankewa ake ba shafa ake ba. Yadda kaji Abdullahi dan Amru dan As ya ruwaici hadisin, banda shi cikin sahabbai Sayyidina Usman ya ruwaici hadisin, haka na Sayyidina Ali da Abdullahi dan Abbas da Muawiya da Abdullahi dan Zaidu dan Asim da sahabi Miqdad ibn al-Aswad. Waɗannan dukkan su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ruwaici wanke kafa in an zo alwala a bisa ƙira'ar yi wa lanjaye nasba wa arjulakum. Ina fata mun fahimta. To kuma shine mazhabin waɗannan manyan malamai, ba a samu wanda ya saba ba sai 'yan shi'a, sai kuma malaman da suka yi ijtihadi bisa ga kuskure. Amma hatta maganar da wasu malaman tafsiri waɗanda suka yi rubutu a fage na tafsirin Alƙur'ani suka danganta wa babban malami Ibn Jarir al-Tabari cewa ya tafi akan halaccin shafa akan kafa in an zo alwala, wannan maganar kuskure ce. Ba haka Ibn Jaririn ya faɗa ba, kuma ba haka yake nufi ba. Malamin da ya kuskurantar da waɗanda suka hikaici haka daga Ibn Jarir shi ne babban malamin tafsiri, malamin hadisi da tarihi, al-Imam Ibn Kathir ad-Dimashqi. A tafsirinsa ya kuskurantar da waɗanda suka nasabta mazhabar Shi'a game da wanke kafa, game da shafa akan kafa in an zo alwala ga Ibn Jarir.
Ibn Kathir ya kuskurantar da su. Abinda Ibn Jarir ya ce, in an kalli ƙira'o'in guda biyu tun da duka sun tabbata, to sai a ɗauki riwayar yi wa lanjaye nasba a bisa wanke ƙafa, haka riwayar yi wa lanjaye kasra afafi akan famsahu wamsahu bi ru'usikum, amma sai ce almasu bi ma'anar ghusli, wato shafan ba shafawa ake nufi ba, wankewa ake nufi. Kuma ya kawo hujjoji akan yi itlaqu lafazin almasu ala al-ghusli, ma'ana akan faɗi kalmar shafa amma wankewa ake nufi a lugal arabiyya. Ina fata mun fahimta. Don haka wannan yana tabbatar da cewa ƙafa wankewa ake ba shafa ake ba. Kaɗai ana shafa akan huffi ko safa ko takalmi. Wannan kuma ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisi na nan a cikin Sahih Muslim, hadisin sahabi Mughiratu dan Shu'ba, inda ya ɗauki abin alwala sun yi tafiya ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya tafi zai biya buƙata ta tsuguno lokacin sallar asuba. Sahabi Mughira ya ce sai annabi ya ce da ni khudhil idawata, ka ɗauki buta ko abin alwala. Ya ce sai na ɗauka sai muka tafi. Annabi sai karɓi wannan butar sai da ya yi nisa ya ƙule, ya ce hatta tawara anni, har sai da annabi ya daina ya ɓace na daina ganin shi. Annabi ya biya buƙatar shi. Annabi ya zo zai yi alwala, da ya zo alwala bayan ya gama tsaf sauran ƙafa sai ya yi shafa akan huffinsa. Kaga ba ƙafa ya shafa ba, huffi ya shafa. Don haka shafa akan huffi wannan sunna ce tabbatatta a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shafa akan ƙafa kamar yake mazhabin 'yan Shi'a ba. Ina fata mun fahimta. To da yake 'yan Shi'a sun keɓanta da wannan ra'ayi da wannan aƙida, malamai suke shigowa da mas'alatul mashi alal khuffaini a cikin babi na aƙida. Don haka da wuya ka karanta littafin aƙida, musamman littattafan usul na aƙida, ba littattafan da aka rubuta daga baya ba, a'a littattafan da suka daɗaɗɗu, misali as-sunna na Imamu Ahmad ko littafin sharhu usul i'tiqadi ahli sunna wal jama'a na al-Imamu Abu Bakr al-Lalaka'i ko as-sunna na al-Imamu Ibn Abi Asim, zaka ga duk sun ambaci mas'alatul mashi ala al-khuffain a babi na aqida tare da mas'ala ce ta fiqh. Me yasa? Sai dan saboda 'yan Shi'a sun saba wa Ahlus sunna. Ina fata mun fahimta. Haka nan littattafan baya ma sun ambaci mas'alar. Idan ka ɗauki littafin al'aqidatu tahawiyya wanda an rubuta ta a bisa manhaji na mutaakhiruna ko murji'atul fuqaha, da littafin al'aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, musamman waɗannan littattafan zaka ga sun saka ambatan almasu alal khuffai, zaka ji suna cewa wa naral masha alal khuffai. Don haka saka wannan mas'alar a babin aqida, sanadin haka shine sabawar da 'yan Shi'a suka yi wa gaba ɗayan musulmi akan wannan mas'alar. Ina fata mun fahimta. To sannan game da shafa akan huffi har wa yau ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya lokacin da musulmi zai yana shafa akan huffi. Yana daga cikin sharaɗin halaccin shafa akan huffi ya zan ka shigar da kafarka cikin huffi kana mai tsarki, saboda hadisin can da annabi ya ce da sahabi Mughira da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn fatawadda'a wa masaha alaihima. Dan haka sharadi ne, misali da za ka yi wanka irin na ibada ko ka yi alwala, sai ka sanya huffinka ko ka sanya safarka ko takalminka sau ciki, wanda duk suna ɗaukar hukuncin almasu alal khuffai, ko dai aljawrab abin da suke cewa safa, ko kuma abin da ake cewa takalmi, ma'ana takalmi wanda yake sau ciki, cover shoe banda half shoe da ake cewa ko.
Wannan kan fito da ƙafa ka za ka yi ka wanke, alwala za ka yi. Ba a shafa akan wannan, ana shafa akan cover shoe ne, wato takalmi wanda ya rufe ƙafa gaba ɗaya tun daga gaban ƙafa har zuwa dunduniyarka, har idon sahu ko sama da idon sahu. Sannan ana shafa akan safa. To Annabi ya sanya mudda na lokacin da za ka yi kana shafa akan safa ko huffi ko kuma takalmi wanda yake mai rufi. Annabi ya sanya lokaci ga mazaunin gida yawmun wa laila, wato dare da yini, wato 24 hours. Don haka idan misali da za ka yi wanka da asuba sai ka sanya wato takalminka ko ka sa socks ɗinka, in ka zo sallar azahar ya halatta kai shafa a kai. Haka in ka zo la'asar, in ka zo alwala ya halatta kai shafa. Haka sallar magriba, haka sallar isha. To sai ka ta kewayo zuwa sallar asuba, to sai ka kuma cire kafanka, sai ka wanke, sai ka kuma mayarwa ka ci gaba da shafa a kai. Wannan ga mazaunin gida ke, ga wanda yake alhadirul muqim, mazaunin gida ba matafi ba. Ko kayi bacci, ko kayi bawali, kayi fitsari, ko kayi ba haya bayan gida, waɗannan dukkansu ba sa warware, ba sa rusa shafa akan hufi. Abinda kaɗai ke rusa shafa akan hufi shine abinda ke wajabta wanka, wato janaba kenan. Ina fata mun fahimta, kamar yadda hadisin Ali yake tabbatarwa. To sannan ga matafiyi kuma Annabi ya sanya thalathata ayyamin wa layalihin, wato yini uku da darare uku, kwanaki uku kenan. Don haka matafiyi ya halatta yi kwana uku yana shafa akan huffi dare da rana. Kaɗai abin da zai sa ya warware ya yi naƙadin ci gaba da shafa akan huffi sai in abin da ke wajabta wanka ya same shi, shi ne kamar janaba ko ya yi mafarki ko ya kusanci iyali. To wannan kan ba shafa zai ba, kai ba alwala zai yi ba, wanka zai yi. Ina fata mun fahimta, kamar yadda za mu zo mu ji wa in kuntum junuban fatahharu. Ina fata mun fahimta. To wannan shine a taƙaice game da abin da ya shafi shafa akan wato huffi ko kuma abin da ya shafi hukuncin wanke kafa. A yi haƙuri, har wa yau zan so na ƙara karanta mana daga cikin wannan ƙasaitaccen matattara na tafsirin Alƙur'ani wanda yake akbaru jami'in li tafsirin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sahabati wa tabi'ina wa tabi'ihim ma'zuwan ila masadirihi al-asliyya. Wani katafaren littafin tafsiri ne da ba a taɓa yin irin shi ba jama'a. Markazu tafsirin liddirasat alqur'aniyya su suka yi ishrafi akan wannan aikin da Darul Hazmin suka buga, wanda markazi ne wanda suke hidimtawa Alqur'ani. Duk wani bincike da ya shafi Alqur'ani tun daga kan rubutunsa da karatunsa da tafsirinsa da sautiyat ɗinsa da tasjilat ɗinsa da duk wani abu ma lahu wa ma alaihi na Alƙur'ani, to wannan markazin musamman hidimtawa Alƙur'ani yake ta fagage na ban mamaki. Markazi ne da ke ƙasar, wato garin Riyadh na ƙasar Saudiya. Suna da page idan mutum zai bi su akan waɗannan kafofin sada bayanai na zamani. Suna da shi akan YouTube, suna da shi a Twitter, suna da shi a Facebook da sauransu. To su ne suka yi ishirafi, suka tattaro manyan littattafai na tafsiri da ake ruwaitowa, nau'in tafsirin da ake kira da at-tafsiru bil ma'thur, tare da ta'aliqat da tahqiqat da intiqadat da tarjihat, kaji da duk malamai suke tun daga Ibn Jarir da Ibn Kathir da duk waɗannan malamai su ne suna zubawa tare da hukunta maka athar ɗin da hadisan ta fuskar inganci ko rashin inganci, kuma suna masu danganta atharan zuwa ga asalin littattafan da suka zo, in Ibn Jarir, in Ibn Abi Hatim, in Abd ibn Humaydin, in wane, in wane, in wane. To daga ciki gashi a mujalladin shi na bakwai, juz'insa na bakwai, Zan karanto ƙarƙashin tafsirin suratul Ma'ida a ƙarƙashin daga asari na 19,855 zuwa 23,170 daidai, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, wannan gaba ta wa arjulakum, bayan sun kawo asarin Jabiru ɗan Nuh a inda ya ce qala sami'tu al-A'mash yaqra'u wa arjulakum bin nasbi, sai ce ikhtalafa al-qira'atu fi qira'ati qawlihi ta'ala. Ga ta'liqin da suka ce makaranta Qur'ani, malaman qira'at sun yi saɓani game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa arjulakum ila al-ka'bayn. Fa qara'ahu jama'atun bi nasbi wa arjulakum, wasu makaranta sai suka karanta shi da yi wa arjulakum nasba, wa qara'ahu jama'atun bi khafdi wa arjulikum, wasu sun karanta da nasba, wasu suka karanta da yi wa kalmar al-khafdu. Ko kuma ta al-khafdu wato lugha ne na aljarru a bisa mazhabin malaman Kufa, kamar yadda da yawancin malaman lugha ko ɗaliban ilimi na lugha suka sani. Wa bi hasabi hadha ikhtalafa ahlu at-ta'wil fi bayan ma'ana. To wannan saɓani na karanta wurin sai sababar da saɓani a wurin malaman tafsiri game da ma'anar. Faman qara'a bin nasb ja'ala al-'amila ighsilu wa bana ala anna al-fard fi ar-rijlayn al-ghusl lal masha, wa hadha madhhab al-jumhur wal marwi min fi'l an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa al-lazim min qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. وقد رأى قوما يتوضؤون وأعقابهم تلوح فنادى بأعلى صوته ويل للأعقاب من النار. ومن قرأ بالخفض جعل العامل أقرب العاملين. واختلفوا، فقالت فرقة منهم الفرض في الرجلين المسح للغسل، وهذا مذهب الشيعة ومن وافقهم. وقالت فرقة أخرى منهم المسح في الرجلين هو الغسل. وروي عن أبي زيد أن العرب تسمي الغسل الخفيف مسحا، ويقولون تمسحت للصلاة بمعنى غسلت أعضائي. Wannan dai ita ce maganar da na faɗi a ɗazu, sai dai ƙarin da ya zo a nan sai ya bayyana mazhabar da al'imamu Ibn Jarir al-Tabari ya tafi a kai cewa ma'anar almasu shine al-ghuslu, kamar yadda Larabawa sukan ce masahtu ko tamassahtu lis-salati ay ghasaltu a'dha'i. Wato akan yi amfani da lafazin amma ana nufin wankewa. Don haka duka waɗannan dabdalar da muke ta yi jama'a, abinda muke ta ƙoƙarin bayyanawa shine lallai ƙafa wanke su ake. Ƙafa in an zo alwala wankewa ake, ba shafa ake ba kamar yadda ya tabbata a mazhabar 'yan Shi'a. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Wancan baiti kamar yadda na gabatar baiti ne na Imam Shatibi, wa arjulukum bin nasbi amma ridan ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Yanzu in ka zo karantawa sai ka karanta da irin ƙira'ar da kake karatu da ita. Yanzu mu malam na karanta mana ne da riwayar Hafsu daga Asim. Riwayar Hafsu daga Asim tana karantawa wa arjulakum, wato a bisa fassarar da ta dace da fassarar da dukkan Ahlus sunna da dukkan musulmi suke akai cewa kafa wanke ta ake. To amma in kana karantawa da wata ƙira'a kamar ƙira'ar Nafi'u, Warashu da Qalun riwayoyinsa, da ƙira'ar Ibn Amir da muka gabatar, da ƙira'ar Kisa'i, da riwaya ta biyu daga Asim ita ce riwayar Shu'ba Abubakar ibn Ayyash, wanda ita ake gabatarwa ma akan Hafsu da muke karatu da ita. Ita ce al-muqaddamu fil ada. Abun mamaki amma bata faye yaɗuwa sosai ba. To ita ma tana karantawa saɓanin riwayar Hafsu daga malamin su Asim. Dan haka sai ya zama kenan Shi Asim an samo riwayar wa arjulukum ko arjulakum wa arjulikum, sai a ce bi khulfin anhu. Ina fata mun fahimta. Ina ɗaliban ilimi ne masu ƙira'ar Qur'ani? Bi khulfin minhu ko bi khulfin anhu. Ina fata mun fahimta. Don haka in kana karantawa da wannan ƙira'ar sai ka lazimta inna ma mu ma tafsirin ayar gabar a cikin ayar shi ya kai mu ga waɗannan bayanan. Ina fata an fahimta. Allah ka shiryar da mu. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Wato za mu wuce ne ba dan abun faɗi ya ƙare ba. Dan menene taujihin wa arjulakum al-irabanci? Wasu suna ganin ya samu jarra ne a kira'ar waɗanda suka yi masa jarra lil mujawarati. Ko abinda malaman lugha da al-irabi da nahwu suke cewa al-mujawara shine idan wata kalma ta makwabci wata sai ta ɗauki wasalinta. Abinda Bahaushe ke cewa zama da maɗaukin kanwa ko wai shi ke kawo farin kai ko wai kalmar arjula arjuli a ƙira'ar kasara da ta biyo bayan mai jarra ita ma sai ta ɗauki jarra, amma haƙƙuha an tuqra bin nasb. To kuma mujawara sanannen abu ne tabbatacce a lughal arabiyya da nahwu, kuma misalai da shawahid ɗinsa suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma maganganun Larabawa, maganganunsu wato shi'ran wa nathara. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance da janaba sai ku yi wanka. Ma'anan fatahharu din kenan ay faghtasilu, sai ku yi wanka. Ma'ana idan kun kasance da janaba, wannan janabar ta same ku ne ta sanadin kusantar iyali ko in janaba, fatahharu sai ku yi wanka. Ma'ana shine ma'anan fatahharu din, sai ku yi tsarki. Tsarki anan bi ma'ana al-ightisal, wato sai ku yi wanka. To wannan gabar wasu daga cikin sahabbai sun yi hujja da ita akan cewa ashe wanda janaba ta kama shi bai samu ruwa ba to ba zai taimama ba, tunda ayar cewa ta in janaba ta same ku sai ku yi wanka. To wanka kuma ai da ruwa ake. Kun fahimta? Sai aka samu wasu sahabbai, Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, sai suka tafi akan cewa in janaba ta kama ka baka samu ruwa ba to ba za ka yi taimama ba kuma ba za ka yi sallah ba, sai dai ka tsaya a yadda kake kai ta neman ruwa har sai ka samu. Kun fahimta? Me hujjarsu shine fatahu. Ina fata mun fahimta. To amma ya tabbata cewa sahabi Umar dan Khattabi da shi Abdullahi dan Mas'ud sun dawo daga wannan ra'ayin da wannan fahimtar, sun dace da fahimtar da ya dace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sahabi Ammar dan Yasir da shi da wasu sahabbai suka ruwaita, Imran dan Hussein da sauransu. Ammar dan Yasir ya ce annabi ya aike mu ni da Umar, yace sai janaba ta kama, yace fatamarraghtu fi as-sa'id kama tamarrughu ad-dabbatu, sai ne birgima a cikin ƙasa kamar yadda dabba ko jaki ko doki ko akuya take. Ina tun ka taɓa ganin yadda kaza take wanka ko? Ka taɓa ganin wankan kaza? Za ga ta cuɗa kanta, ta zuba ƙasa, ta baɗa, ta baɗa, ta ƙara baɗawa. To haka sahabi Ammar dan Yasir ne, kama tamarrugu dabba, kamar yadda dabba take birgima. Ƙiyasi yayi, in janaba ta kama mutum wanka zai, to ba ruwa, to kenan sai ya baɗa ƙasa a jikinsa gaba ɗaya. Da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Annabi ya ce da shi inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza, ai ya ishe ka kai haka da hannayenka. Fa daraba bi yadayhi al-arda, Annabi sai ya taba ƙasa da hannayensa ba ya buga ba.
Ya taɓa. Ad-darbu a nan bi ma'anar masu, jama'a, dan wasu suna cewa bugawa ko a taɓawa ne. Annabi sai ya shafi fuskarsa da hannayensa. Sannan ya tabbata a hadithin Muslim, riwayar Imran dan Husayn. Imran dan Husayn ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya idar da sallah, da ya juyo, fara'a rajulan mu'tazilan lam yusalli fil qawm. Annabi sai ya ga wani mutum gashi can ya keɓe, bai yi sallah tare da mutane ba. Sai Annabi ya sa a kira shi. Annabi ya ce da shi, kai, ma mana aka an tusalliya ma'an nas, me ya hana ka sallah tare da mutane? Wannan sahabi ya ce, ya manzon Allah, asabatni janabatun wala ma'a, janaba ta kama ni, babu ruwa. Sai Annabi ya ce da shi, alayka bis sa'idi fa innahu yakfika. To wannan yana tabbatar da rushewar mazhabar sahabi Umar, Allah ya kara masa yarda, da Abdullahi dan Mas'ud, inda suka tafi cewa in janaba ta kama mutum ba zai wanka ba, in bai samu ruwa ba, ba zai taimama ba, afwan, kun fahimta, ba zai taimama ba, sai dai ya jira ya samu ruwa har yayi wanka sannan yayi sallah. Ya tabbata sun bar wannan fahimtar, sun bar wannan mazhabar, sun tafi akan inda ruwa ayi wanka. In ba a samu ruwa ba, kamar yadda ayar za ta bayyana, to sai a yi taimama bi niyyati istibahati salat, da niyyar yin sallah. Ita taimamar ta halatta ma mai janaba yin sallah kafin ya samu ruwa, don ya riski sallah akan lokaci, tunda ana gabatar da riskar sallah a cikin lokaci fiye da yinta da tsarki. Ina fata mun fahimta. To wannan shine wa in kuntum junuban fatahharu. Ga karatu ya ɗauko gangara, ga lokaci yayi, ana ta min ishara nan da still za mu kuma kwana, sai gobe sai mu kuma ɗaukowa wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya Allah, muna roƙon ka shiryar da mu, ka shiryar da zurriyar mu. Ya Allah, ƴaƴa da ka ba mu, Allah ka shirya mu su. Ya Allah, muna roƙonka ka kintsa mana iyalanmu, ka shirya mana gidajenmu, ka sanya albarka a rayuwarmu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa malamanmu. Ya Allah, ka kai rahama kabarinsu, waɗanda suke da rai Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu, waɗanda suke da rai Allah ka saka musu da alkhairi, ka sanya albarka a rayuwarsu. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.